Tirƙashi! Masu saurare, barkanmu da jimirin kasancewa da mu a wannan lokaci. Barkanmu da kuma sake saduwa da mu a wannan channel namu mai albarka, Duniyar Labarai TV. Lallai babu shakka wani al'amari ne yake ƙara taɓarɓarewa a nan ƙasa Najeriya. Musamman nan arewacin Najeriya, garuruwa ɗaiɗai da suke cikin arewacin Najeriya. Inda abubuwan suke ƙara damalmalewa, suke ƙara ɓaci, abubuwan kuma suke ƙara huce in tunanin talakawan da suke a cikin faɗin jihar Najeriya, musamman daga arewacin Najeriya. A lokacin da 'yan bindiga suka shiga garin Katsina, sannan kuma suka kama 'yan mata, wato matan aure da kuma yara 'yan mata wanda suka kai shekara 16 zuwa 17, a lokacin da suka kama wata mata aure suka yi mata fyaɗe a gaban jama'a a kan kara. Lallai wannan abun ba ƙaramin tozarci ba ne da cin mutunci. A lokacin da mijin nata yana kallo, wannan ɗan bindigar ya hau kan matar tashi ya yi mata fyaɗe, inda ba shi da damar cewa uffam a game da abin da yake faruwa. A lokacin da mijin matar yake jin dama ya kashe kansa ya mutu a duniyan nan, saboda irin abin da ya gani na baƙin ciki da kuma takaici. Lallai ya ji ba daɗi sosai a game da wannan abin da aka yi mai na wulaƙanci da tozarci da cin mutunci. A lokacin da mijin matar yake cewa irin wannan rayuwar me za su dinga yi da ita? Wannan rayuwa haka suna yin ta kamar dabbobi? A ce yanzu ba ma iya 'ya'yansu da wannan ɗinsu ake kamawa ba, hatta matansu ake kamawa, kuma sannan a ce za a yi musu fyaɗe a gabansu suna ji suna gani. Lallai wannan abun ne ya matuƙar girgiza 'yan jihar Katsina, sannan kuma suke ƙara nuna rashin goyon baya ga shi shugaban Tinubu, sannan kuma suke Allah wadare da irin halin da Tinubu yake jefa su. Lallai babu shakka wannan ba shine karo na farko da aka saba yi musu irin wannan cin mutuncin ba tsakanin Zamfara da kuma Katsina. A lokacin da kuma abun kullum gaba yake yi ba baya ba. Har yau an riga har yau an ƙi a gano mece matsalar, kuma an ƙi a magance mece matsalar. A lokacin da wani ya fito a jihar Katsina yake Allah wadare da wannan irin harkar da abubuwan da ake musu na cin mutunci da tozarci da wulaƙanci. Sannan kuma yake buɗe baki yake cewa in dai za a ci gaba da musu irin wannan wulaƙancin da cin mutunci, to wallahi su ma suna nan take da lokacin da za su fara riƙe bindiga a hannunsu. Sannan kuma su daina jin maganar kowa, za kuma su fara su faɗansu da gwamnati, za su fara faɗansu. To mai saurare, za mu so ƙara gyara zama da kuma zuwa biyo mu a zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Sannan kuma za mu so in wannan ne ziyartar ka na farko wannan YouTube channel namu mai albarka, Duniyar Labarai TV, da ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora za ka dinga samun labaran akai-akai. Lallai babu shakka Bola Ahmed Tinubu har a yanzu haka bai ce uffam ba a game da irin abin da ya faru a jihar Katsina na irin cin mutunci da suka yi wa wannan mata a gaban jama'a a kan kara, na irin tozarci da suka yi mata na fyaɗe. A lokacin da kuma 'yan ta'addan suka fito suna ƙara nuni da cewa in dai ba za a dinga ba su irin abubuwan da suke buƙata a duk lokacin da suka ce suna son shi ba, to irin wannan abin ba yau suka fara ba kuma ba yau za su daina shi ba, za su dinga irin wannan abin har kuma wanda ya fi shi duk za su dinga yi. A lokacin da 'yan bindiga suka fito suna cewa ba gudu ba ja da baya, sannan kuma ba wani wanda za su ji tsoron shi a nan faɗin Najeriya, tunda an riga da abubuwan da suka buƙata a gurin wato shi shugaban ƙasa Tinubu akan irin su daina ta'addancin nan ya ƙi ya sa hannu ya ba su abin da suke buƙata. Amma dai wasu 'yan Najeriya suna ƙara ganin sakakin gwamnati ne da kuma rashin kula da abubuwan da suke faruwa a game da Najeriya. Don haka muke nuni akan cewar wasu 'yan Najeriya muka fara jin daga ra'ayoyinsu akan cewa 2027 ya kamata a ce a je a zaɓi mafita, amma wannan mutumin mulkinsa mun gaji da shi kuma ya ishe mu haka. To mai saurare, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu domin samun labaran.